Me yasa soyayya take cutar da mu? Me yasa soyayya take cutar da mu? Soyayya saboda tana taɓa zuciya ne sosai. Idan wani abu ya lalace, sai raɗaɗi ya biyo baya. Ga waɗansu manyan dalilai zan faɗo muku a cikin wannan shirin. Abu na farko shine tsananin tsammani. Idan muka so zuciya, mu yi tunanin wani abu zai iya kasancewa haka haka, amma bai faru ba kuma, zuciyar tana jin ciwo. Abu na biyu kuma, rashin amsa iri ɗaya. Wani lokaci mutum yana yin ƙauna fiye da ɗaya. Idan ƙaunar ba ta dawo daidai ba, sai a ji ciwo. Abu na uku kuma, akwai rabuwa ko kuma canjin hali. Idan wanda kake so ya canza, ya yi nisa ko kuma aka rabu, zuciya tana jin kamar an rasa wani abu ne mai muhimmanci a wannan lokaci. Abu na huɗu kuma, ana samun rashin fahimta da kuma sadarwa. Idan ba a faɗi abin da yake cikin zuciya ba, ko kuma ana samun yawan faɗa, to soyayya tana iya zamowa damuwa maimakon farin ciki. Sai kuma abu na biyar. Abu na biyar shine soyayya ba tare da iyaka ba. Idan mutum ya manta da kansa gaba ɗaya saboda wani, duk wani abu kaɗan yakan iya cutar da shi sosai. To, abin da zai taimaka shine ka san darajarka. Sannan soyayya ba ta rage kimar mutum. Ka yi magana, ka faɗi abin da kake ji a cikin ladabi, sannan kuma ka kiyaye iyaka. Kada soyayya ta hana ka karatu, ko kuma ta hana ka lafiyarka, ko kuma ta hana ka mutuncinka. Ka ba wa kanka lokaci. Raɗaɗi yana wucewa da lokaci. Muhimmin abin da a nan wurin shine soyayya mai lafiya tana kawo nutsuwa da girmamawa, ba wai tsoro ko kuma wulaƙanci ba. To, bara in shiga cikin kuma soyayya mai cutarwa. Aka ce soyayya mai cutarwa, soyayya mai illa, ita ce wadda take janyo damuwa, tsoro ko kuma rage darajar mutum a maimakon farin ciki. Ga alamominta, bara in gaya muku. Alamomin soyayya mai cutarwa: na ɗaya, rashin girmamawa. Ana raina ka, ana zagin ka, ko kuma ana wulaƙanta ka, ana wulaƙanta ra'ayinka. Abu na biyu kuma, tsananin kishi da kuma iko. Ana hana ka abokai, ana duba wayarka, ko kuma ana so a mallake ka gaba ɗaya. Sai kuma abu na uku, yawan zargi da kuma tuhuma. Ko da baka yi laifi ba, ana yawan zargin ka. Abu na huɗu, akwai tsoro maimakon nutsuwa. Kana jin tsoron faɗar ra'ayinka ko kuma tsoron yin wani kuskure, rashin gaskiya, ɓoyewa ko kuma yaudara akai-akai. Na biyar kenan. Sai kuma abu na shida, rashin tallafi. Ba a goyon bayan karatunka, ba a goyon bayan burinka ko kuma abin da yake gina ka. Abu na bakwai kuma, sauya kai saboda shi ko kuma saboda ita. Ka fara mantawa da kanka, darajarka ko kuma wani abu wanda kake so. Ka tuna, soyayya ba ta ɗaura ka da wahala. Soyayya mai tsafta tana farawa ne da girmamawa, kamala, magana a fili da kuma iyaka. To a nan me ya dace ka yi kenan? Ya kamata ka kare darajarka. Kare darajar kai ya fi kowace dangantaka. Ka nemi shawara daga wajen iyaye, malamai ko kuma wani babba da ka yarda da shi. Ka ɗauki lokaci kana wannan zan ce ne, ba dole ba ne ka ci gaba da yin abubuwan da yake cutar da kai. To, bari in tsaya muku a nan, amma akwai kashi na gaban wannan, wato kashi na uku. Za mu yi magana ne akan me yake cutar da mata. Sannan kuma akwai jawabi akan wani abu ne ya fi wa mace ciwo Mutuwar miji ko kuma mutuwar mahaifi. Duka dai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka mai suna Darasi TV. Sai an jima a cikin shiri na gaba. Idan wannan ne zuwanku na farko, muna da buƙatar liking da subscription domin da an saka a sanar da ku.